Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan da sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau na kawo mana wani website ne mai matuƙar amfani, wanda website ne wanda aka yarda da shi 100%. Za ka iya saka kuɗinka a ciki ba tare da ka samu wata matsala ba. Kuma wannan website ɗin sun dare saboda tun wajen 2020 suka fara wannan website ɗin. Sun yau yana da kwana 500 da wajen 40 da wani abu, har yanzu ana aiki da wannan website kuma ana cire kuɗi sosai da sosai. Tsarin da wannan website yake da shi, idan ka saka, misali mutum idan ka saka 10,000, to za ka cire 20,000. Da abin da ka saka za ka ninka shi ne. San misali wato lower price da ake saka, za ka saka dala 12. Idan ka tashi za ka cire dala 24 a cikin kwana 24, wanda kullum za ka dinga mining na dala guda ɗaya. Application ɗin nan, wato wannan platform, ana samun kuɗi da shi sosai da sosai. Idan ka sa dala 20, akalla za ka cire dala 45 ko kuma dala 40. Komai ka saka za ka rubanya kuɗinka ne da wannan, wato wannan platform. Sannan kuma duk mutumin da ka gayyata ya yi amfani da wannan platform ɗin har ya saka kuɗi a ciki, kai tsaye za su baka dala 1. Sannan kuma duk wani idan ya saka kuɗi da yawa, in dai claiming ɗin dala ko dala 5 ko dala 1 ko wani abu, za a baka kaso 60 na wannan abin da ya yi claiming, wanda wato income sai shigo mai. Ma'ana duk rana idan ya riga da ya yi deposit, ya sai mining machine, to da zarar ya yi mining, kai ma za a baka 60% na cikin abin da ya yi mining din. Ana samun kuɗi da application nan sosai sosai, ko da baka sa kuɗi ba, ko da a ce ba ka sa kuɗi a cikin wannan platform ba, za ka samu kuɗi da shi sosai da sosai, domin duk wanda ka yi inviting za a baka dala 1. Amma abin da ya fi, idan ka saka kuɗi, gaskiya za ka fi samun kuɗi da shi sosai da sosai. Ko da ce kana da wasu ajiyayyun kuɗi wanda baka amfani da su, da ka ajiye su, kwara ka saka su a cikin wannan platform, domin za ka samu riba sosai da sosai a kasuwanci da wannan platform. Kuma wannan platform ɗin an yi da shi 100%, domin ko ni ma ina amfani da wannan platform ɗin, ina sa kuɗi ina mining da wannan platform ɗin, domin kada ma kai tunanin wai ko magana kuɗin ba gudan maka da kuɗi, saboda wannan platform a halin yanzu ma sun wuce shekara ɗaya, domin sun kai kwana 540 da wani abu wannan platform yana existing. Da haka domin ganin yadda za ka yi rijista da wannan platform ɗin mai suna Osmine, sai ka biyo tun daga farkon bidiyon har ƙarshe. Kafin wuce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta bai danna alamar na ta subscribe ba, ya daure ya danna alamar na ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Haka zai sa dai lokacin da muka saki wani sabon bidiyo, kai zai za sanar da kai. Yanzu kai zai mu je mu fara bidiyon. To insha Allah zan ba mana link din da zaka bi description, zaka danna description na wannan bidiyon domin kai ga zaka ga link din a description, domin ka danna link din ka je kai register. To ni kai tsaye na riga da na taɓa yin register, yanzu zan kunna data ta ne, amma na sauke application din. Wannan gashi na application din mai suna Osmine, shine wannan kamar yadda kuke gani. Yanzu kai tsaye kawai zan shiga cikin application din ne. Wa kamar yadda kuke gani, kai idan ka biyo link din zai nuno maka fuska kamar haka. To a nan gurin akwai wajen sign, ga wajen sign in ne wanda already na riga da na yi register da su. Kamar yadda kuke gani, mu a nan bai nuna mana wajen sign up ba, already mun riga da mun yi sign up ne. Amma kai idan ka danna link ɗinka zai kai ka inda za ka yi sign up. Za ka danna wajen sign up, za ka zo kawai ka yi sign in, ba wani wahala ne da shi ba. In ka ga dama za ka yi amfani da lambar waya ne ko kuma da Gmail account za ka saka. Sannan bayan ka sa da captcha, kai tsaye za ka yi sign in. To ni already na riga da na yi wannan sign in ɗin, yanzu kawai login zan yi. To zan yi amfani da Gmail ne, already da Gmail ɗina na buɗe wannan platform. To kawai kamar yadda kuke gani, gashi nan na riga da na saka Gmail ɗina da password. To kawai zan zo in danna sign in ne, sai in zo in danna inda aka rubuta sign in, sai in jira shi ya wuce.
Kamar yadda kuke gani, da zarar ka shiga zai nuno maka fuska kamar haka, sai ka zo kai cancel ɗin wannan abu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ga adadin kwanakin da wannan platform ɗin yayi. Gashi nan kwana 528 da awa 5, sannan kuma da minti 33. Ga sakanni suna tafiya, ya kai sakan 8, ya kai sakan 9. To haka kwanakin suke tafiya. Wannan shine adadin kwanakin da wannan platform ɗin yayi. Sannan ga wajen withdrawing. To yanzu ya za ka saka kuɗi a cikin wannan platform ɗin? Inda ya za ka saka kuɗi, za ka danna inda aka rubuta mining nan gurin kenan, sai ka danna shi kamar haka. Kai tsaye bayan ka danna inda aka rubuta mining, to kamar yadda kuke gani, mining ɗin kala kala ne, amma dai power mining shine wanda yake da minimum, wato wanda ya fi sauƙi kenan. Gashi nan akwai na dala 20. Idan ka saka dala 20, kullum za ka samu dala 1.20, kuma za ka yi kwana 45 kana ansa wannan dala. An ka lissafa, za ka ga daloli ne masu yawa wanda za su kai kimanin dala 45 ko dala 40. Sannan kuma ga na ƙasan nan, za ka saka dala 80. In ka sa dala 80, kullum dala 5 za ta dinga dawo maka, sannan kuma za ka kwana 120 kana ansa. Sannan kuma ga wanda za ka saka dala 150. In ka sa dala 150, kullum dala 15 za ta dawo maka, za ka yi kwana 60 kana ansa. Sannan kuma shi ga na ƙarshe, wanda shine aka fi sakawa, shine wannan na dala 12. Already na riga da na yi, ni ma na yi mining din wannan na dala 12, wanda za ka saka dala 1, kullum dala 1 za ta dawo maka. Sannan za ka kwana 24 kana sa, ka ga za ka anshi dala 24 kenan, ka sa dala 12. In ka raba, za ka samu cewa za ka samu kyautar dala 12 kenan kuɗi, wanda za ka samu ribar dala 12 a cikin kwana 24. Kun ga kenan yanzu misali idan kai farkon farawa ne, za ka iya fara da wannan dala 12, ka ga yadda kasuwancin naka zai yake tafiya. In ka ga normal ne kawai, za ka iya saka duk dalolin da kake da buƙata, domin ka kai farkon farawa ne, ya fi kamata cewa da ka fara da kuɗi kaɗan. To yanzu ya za ka saka kuɗi a cikin wannan platform ɗin? Yadda za ka saka kuɗi a cikin wannan platform ɗin, kamar yadda kuke gani, yanzu babu kuɗi a cikin platform ɗin. To in kana so kai purchase ɗin wannan dala 12, za ka zo ka danna inda aka rubuta deposit. In ka danna inda aka rubuta deposit, kamar yadda kuke gani, ga wajen za ka iya amfani da USDT, sannan kuma akwai za ka yi amfani da banki. To bankin ma kala-kala ne za ka iya amfani da shi, amma in ka bi official bank number one ɗin nan, gaskiya wancan bankin da suke amfani da shi ba mu amfani da shi a nan Najeriya. To abin da ya fi, za ka danna inda aka rubuta official bank number two, sai ka danna shi gaba haka. In ka danna shi, za ka jira shi ya wuce maka zuwa gaba. Kai dai bayan ka danna number 2 din, kamar yadda na gaya muku, za ka zai nuna maka fuska kamar haka. Don ka gana ma ka iya kallon wannan bidiyon domin ka ga yadda za ka yi. To amma already mun san yadda za mu yi. Za ka danna deposit now. Bayan ka danna deposit now, za ka jira shi domin ya wuce. Kamar yadda kuke gani, bayan ya wuce zai nuno maka nan gurin. To darajar dala 12, kamar yadda kuke gani, shine 7,440, ta ce a matsayin dala 14. Ma'ana za ka yi deposit ɗin 7,440 a nan kuɗinmu na Najeriya. Sannan ga sunan wanda za a tura da wannan kuɗi, sannan kuma ga sunan banki na United Bank of Africa, UBA, sannan ga account number. Ko za ka zo ka copy account number nan, sai ka je ka yi transfer ɗin wannan kuɗi, ka tura da wannan kuɗi 7,440 cif cif, sai ka tura cikin wannan account number. Kuma ka tabbatar da cewa idan za ka yi wannan transfer ɗin, ya kasance cewa za ka yi transfer ɗinsu ne ta hanyar amfani da application, domin idan baka yi amfani da application ba, zai ɗauki dogon lokaci kafin ya je cikin account ɗinka. Kai ne bayan ka gama tura wannan kuɗi, za ka iya amfani da application ɗinka na Kuda Bank ko kuma dai normal bankin ka. Ka tabbatar da cewa dai da application kai amfani, domin za a fi gani. Sannan nan wurin za ka zo ka yi uploading ɗin screenshot ɗin transfer da kai, wato receipt ɗin transfer misali. Yawwa, kamar yadda kuke gani, ga transfer, ga uploading ɗin transfer ɗin da ne. Idan ka duba, za ka samu cewa na yi amfani da, wato na yi amfani da aka wannan ne, na yi amfani da account ne, na yi amfani da application domin yin wannan uploading ɗin hoton. Kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa Hoton na yi amfani da application ne. To kai ma ka tabbatar da cewa ka yi amfani da application. Sannan kuma nan gurin za ka zo ka rubuta sunan bankin ka, ma'ana wanda suna za a gani, sai ka rubuta sunan da kake amfani da shi a bankin ka. Kai da ka gama za ka danna submit kawai. Kai da su kuma za su ga wannan abubuwan, kai da za su saka maka kuɗinka a cikin, wato ainihin a cikin, za su saka maka a cikin account ɗinka. Kai tsaye kamar yadda kuke gani ba already. To misali sun riga da sun sa kuɗin. Idan suka riga suka saka kuɗin, za ka zo wajen mining ɗin ne, za ka zaɓi wanda kake so ka siya. Misali na dala 20 ɗin kake so ka siya, sai ka danna buy misali. To already mu ba da shi muka yi amfani ba, za mu zo kawai za mu yi amfani da na dala 12 nan kamar yadda tun da ita muka yi deposit. To yanzu ba deposit za ka danna ba, za ka danna ina ka rubuta buy. Already kuɗin naka sun riga sun sama account ɗinka. To za ka zo nan ka karanta wani abubuwan, sai ka yi ƙasa, sai ka danna confirm. Idan dai har da kuɗi, kawai za su ce maka successful. To da yake ni na riga da na sai miner ɗin na ya na sai mining machine, sun ce mun ba kuɗi a ciki. To wanda kuɗi kawai za su ce maka successfully, sun riga da sun sai maka ita. To bayan ka siye ta, za ka zo ka danna inda ka rubuta my ɗin nan, wannan ya alamar. To in ka danna yana ya alamar, za ka yi nan ƙasa, za ka ga samu cewa nan gurin naka ba kunne yake ba, sai ka zo ka danna shi ka kunna shi. Kamar yadda kuke gani, na wuni na kunna miner ɗita, gashi nan mining machine running, yana running kenan. To kamar yadda kuke gani, yanzu gobe kai ɗaya dala 1 za ta dawo mun har zuwa kwana 24. Kai ma idan ka saka, ya danganta da ko nawa ka saka, ko da yaushe za ka iya za ka abin nan, za ka samu wannan kuɗi. Sannan kuma za ka yi withdraw ɗinka ba cikin sauƙi, ba tare da ka sha wata wahala ba. Akwai wajen withdrawing da za ka je ka yi withdraw ɗin kayanka. Ga wajen withdraw nan da ka za ka cire kuɗinka, za ka je ka yi withdraw ɗinsa. Da in kai withdraw zai ɗauki 24 hours. Kai ɗaya bayan 24 hours zai shiga cikin account ɗinka. Ina fata wannan bidiyon ya ƙayatar da ku sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi wal. Sannan idan bidiyon ya burge ka da kawanta, ka danna alamar ta like. Mun gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba.